To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashe na ci gaba da buɗe makarantu bayan kullen corona. Za mu je Senegal mu ga abin da ya sauya sakamakon annobar. Yayin da hankalin ƙasashen ya ɗauku ga annobar koronar kuma akwai alamun cewa ƙungiyar IS tana ƙara farfadowa a Siriya da Iraki. To yanzu haka dai mutane miliyan 10 ne suka kamu da cutar corona a duniya kuma ta hallaka rabin miliyan. Sannan a hankali ƙasashen na hitowa daga kullen da suka shiga, inda a yanzu ake buɗe wurare irin su makarantu, musamman domin ɗaliban da ke gab da rubuta jarabawar ƙarshe. Jiya Najeriya ta sanar da buɗe makarantun, to amma ƙasashe irin su Senegal sun riga ta da sati ɗaya. Wakilin BBC Rosemary Bubutu ta ziyarci makarantar 'yan mata ta John F. Kennedy a birnin Dakar. Garaliya Zubairu da fasarar rahotonta.
Wannan shi ne sabon abin da zai riƙa faruwa a zahiri ga ɗalibai a makarantar sakandare ta Kennedy da ke Dakar. A yanzu dole su riƙa wanke hannuwansu idan za su shiga makarantar, sannan dole ne dukkaninsu su sanya takunkumin rufe fuska. An kwashe makonni ana shirin yadda za a ɗauki waɗannan matakan domin sake buɗe makarantar. Wani kwamitin da ke yaƙi da cutar corona ne ke gaba-gaba a wannan shiri, ƙarƙashin jagorancin shugabar makarantar.
Dole ne ɗaliban su gaisa da juna daga nesa, sannan su nisanci junan wajen shiga aji. Kanan ya zama wajibi a sanya takunkumi, a wanke hannuwa, kuma na'ura ta ɗauki yanayin zahin jikin mutum. A cikin azuzuwan ɗalibi guda ne a kowane tebur. Saboda haka mun raba azuzuwan mu gida biyu.
Waɗannan su ne matakan da iyaye da za su kawo 'ya'yansu suke dogaro a kai.
Na ɗan samu tabbaci tun lokacin da aka ɗauki matakan. Abin da ke damuna shine idan sun ɗan fita hutu daga aji. Ban san yadda za su yi ba saboda sun kwashe kusan watanni 3 ba su ga abokansu ba. Amma duka mun miƙa wa Ubangiji lamarin.
Malamai a nan sun fahimci haɗarin da ƙasar ke fuskanta, kuma a shirye suke su bi ƙa'idojin domin kare kansu da kuma ɗalibansu.
Il n'y a jamais zéro risque.
Wannan annoba ta sa dukkaninmu na cikin haɗari, amma kada mu tayar da hankalinmu, saboda za mu iya kamuwa da cutar ko da a ce ba mu zo makaranta ba.
Ni kaina ban san abin da zan ce ba. Ka yi tunanin yadda ɗalibai za su ji. Ba abu ba ne mai sauƙi yin magana da takunkumi, kuma dole na kwashe sa'o'i 4 ina haka a yau.
Wani babban ƙalubale shine yadda ɗalibai za su cike giɓin da suka samu a karatunsu bayan sun kwashe makonni ba sa zuwa makaranta.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dubban jama'a sun yi zanga-zanga kan titunan birnin Addis Ababa na Ethiopia bayan kisa mawaƙin nan kuma ɗan gwagwarmaya Hachalu Hundessa. 'Yan sanda sun tabbatar cewa bindige shi aka yi. A baya-bayan na marigayi Hundessa mai shekara 34 ya ce an yi barazanar kashe shi. Zanga-zanga ta sa gwamnati ta katse intanet a Addis Ababar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je Mauritania don ganawa da shugabannin ƙasashe biyar na yankin Sahel ko G5. Taron na birnin Nouakchott zai yi nazari kan yaƙi da masu jihadi watanni 6 bayan ƙasashen sun yanke shawarar ƙara hoɓɓasa don ƙwato yankunan da suka kubce musu a yankin na Sahel. China ta hitar da bayanai game da sabuwar dokar tsaro a yankin Hong Kong mai janyo takaddama bayan da wani kwamitin majalisar dokoki ya amince da ita. Mazauna Hong Kong za su iya fuskantar hukuncin ɗaure rai da rai idan sun aikata laifuffuka irin su neman ɓallewa da ta'addanci da kuma haɗa baki da dakarun ƙasashen waje. Ƙungiyar IS ta bayyana coronavirus a matsayin ƙaramin sojan Ubangiji. Annobar ta sa dakarun ƙasashen yamma 'yan ƙalilan ne kawai suka rage a Iraki da Siriya. 'Yan IS ɗin sun sake yunƙurowa ta hanyar yin kashe-kashe na mummuke da kuma a bainar jama'a. Ƙungiyar ta kuma ƙara shan alwashin kuɓutar da dubban mata da ƙananan yaran da ke tsare a sansanoni a ƙarƙashin ikon Kurdawa. A yanzu babu tsaro a waɗannan sansanonin. Ga Haruna Shehu Tangaza da fasarar rahoton wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya, Quentin Sommerville.
Yayin da cutar corona ta dakatar da komi a duniya, a Iraki da Siriya wani yaƙi ya sake kaurewa.
Ƙungiyar IS ta farfaɗo. A tsakiyar dare a Deir ez-Zor na Siriya, wani jerin motocin dakaru na musamman da Kurdawa ke jagoranta na kan hanya a farkon wannan watan. A cikin wannan gida, ana jin an baiwa waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar IS ne makamai. An kama 150 a wannan samamen kaɗai. Da yawa sun tsere. Ƙungiyar IS ta dawo, daula ta ci gaba, a cewar wannan rubutun, abin da ke ƙuntatawa da kuma musgunawa mutane a nan. Kuma kamar a farkon lokutanta, makasa na IS na kashe jami'an yanki. Mutane a nan na rayuwa cikin tsoro. Masu iƙirarin jihadin sun kashe ɗan wannan mutumin.
قولة الناس اللي شافتهم.
Shaidu sun ce wata mota ta soma bin su ta tarar da su kuma aka yi garkuwa da su. Washegari abokansu sun shirya wani yunƙurin neman su. Sun gano datsatstsun kanunsu a kan kwalta.
Cutar corona da janye dakaru sun sa dakaru ƙalilan da ake da su sun kasa. To amma a sama jiragen yaƙi na ta aiki. Jiragen Burtaniya da Faransa da Amurka sun kai hare-hare a kan IS sau da yawa a maɓoyarsu da ke cikin hamada. Ƙawancen ya ce ya kashe da yawa. A lokacin da daular ta faɗi a Siriya, an kama dubban mata da ƙananan yaranta. Ƙungiyar IS ta sabunta barazanarta ta 'yantar da su daga sansanonin da Kurdawa ke iko da su. Shekara ɗaya kenan, sansanonin na cike da masu tsatstsauran ra'ayi. Wasu a nan sun yi iƙirarin sauyin hali, a yanzu kuma suna tsoratarwa ga 'ya'yansu. Ga waɗanda suka yi magana game da tsatstsauran ra'ayi a sansanonin kuwa, akwai buƙatar kare su.
This is torturous. I can't wait for my children to leave, even though I dream of living with them and purging my pain.
Wannan gallazawa ce, na zaɓo 'ya'yana su tafi kodayake na yi mafarkin tafiya tare da su da kuma kawar da ƙuncin da nake ciki.
I have no problem staying behind.
Ba ni da matsala a bar ni a nan.
If not, ideologically speaking, there will be nothing that can be done to save them.
Idan ba haka ba, babu wani abu da zan iya yi na ceto su, zai kasance an makara kawai.
It will be too late.
Sannan kuma sansanonin ba su jimiri. Wani samame nan a wani gida a Hasaka, dakarun rundunar SDF da Kurdawa ke jagoranta na neman waɗanda suka tsere. A ciki akwai matan Rasha biyu da ɗaya daga Uzbekistan tare da 'ya'yansu. Za su Turkiyya ne, in ji wani jami'in yanki. A halin yanzu an maida su wurin tsarewa. To amma sauran sun samu sa'a ta tserewa zuwa Idlib, in ji wani mai fataucin mutane.
They are arriving on a regular basis.
Suna isowa akai-akai, 'yan ƙungiyar ta IS da ma iyalansu, ko dai suna zuwa nan yankin arewar da aka 'yantar ko kuma nan da nan su tafi Turkiyya.
IS members and families as well. They're either coming here to the liberated north or going immediately to Turkey.
A inda a da take da iko da birane da sojoji, a halin yanzu IS ta gushe, to amma tana sake farfaɗowa daga burbushinta. An daƙile ƙarfinta a yammacin duniya, to amma a Iraki da Siriya tana sake tabbatar da ƙarfinta. Yayin da hankalin duniya ya rabu, ƙungiyar IS ba ta yi sanyi a gwiwa ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ta fagen wasanni, Burnley ta soma jin ƙanshin zuwa gasar Turai bayan ta lashe Crystal Palace. Kyaftin Ben Mee shine ya ci ƙwallon, wanda hakan ya sa Burnley ta koma matsayi na takwas inda take fatan zuwa gasar Europa. Yanzu haka kuma ana karawa tsakanin Brighton da Manchester United. A halin da ake ciki Brighton bata ci ƙwallo ba, amma Manyan ta ci ƙwallo biyu. To sai kuma gasar La Liga ta Spain, inda yanzu haka mai riƙe da kofin wato Barcelona ke karɓar bakuncin abokiyar hamayyar ta Atletico Madrid, wadda su huɗu a jere ba wanda ya doke ta. Barcelona na biye wa Real Madrid a saman rukunin, maki biyu ke tsakaninsu bayan ta kasa lashe Celta Vigo a ƙarshen mako. A wasan na yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Barcelona da Atletico Madrid. To za ku samu duka waɗannan labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.